أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. A jama'a masu girma masu kallon mu, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin makarantar Imam Ali alaihi salam, shirin da yake zuwa muku daga tashar Alwilaya TV Hausa. Kamar yadda aka saba, kamar kullum dan uwanku Mustapha Sa'id ne zai jagoranci shi wannan shiri, kuma a cikin shirin muna tare da Sheikh Abdulrahman Adam, wanda shine malamin da yake mana bayani a cikin wannan shiri na makarantar Imam Ali alaihi salam. Karamakallah, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, Malam Mustapha.
Barkanmu da sake kasancewa.
Sannun ku, Malam Mustapha.
Masha Allah. To masu kallon, kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani, wato har yanzu muna cikin shirye-shirye da Alwilaya TV Hausa take ɗaukar nauyin kawo muku na bikin Ghadir Khumm, inda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya nasabta Imam Ali a matsayin khalifansa a bayan bashi, a bayan rayuwarsa. To kuma shi maudu'in shirin da muke tattauna, kamar yadda aka sani, muna cikin abin da ya shafi wato maganganu na Imam Ali alaihi salam da yi akan talauci, kuma malam ya kutsa yana ta kawo mana bayanai daban-daban. Insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba, za mu koma a gare shi mu ɗora a inda muka tsaya. Na'am, Malam Abdurrahman, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihi nasta'in innahu khairu nasirin wa mu'in wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma
salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Malam Mustapha, kamar yadda kuka ambata ko kuka yi bayani a cikin zamanmakin da suka gabata, har yanzu dai muna cikin abin da ya shafi maganganun da Imam Ali ya yi akan abin da ya shafi shi talauci, ko kuma mu ce alfaƙru da yare na Larabci kenan, wanda idan muka duba ko kuma idan ba mu manta ba, a cikin irin abubuwan da ya kasance muka ambata a baya kusan 10 wani abu waɗanda suke suna daga cikin nau'ika na shi talauci, ya kasance Imam Ali ya yi maganganu akan wasu wanda za su ƙara tabbatar mana da tasiri ko kuma da irin tasirin abubuwan da muka ambata a baya, wanda da aqwal ko kuma da faɗi na Imam Ali wanda yake ƙara tabbatar da waɗannan abubuwa ɗin. Wanda daga cikin abin da muka yi magana a baya wanda kuma muka ambaci faɗi na Imam Ali akai shine abin da ya shafi alfaqarul ilmi, wanda ya kasance Imam Ali ya yi magana a kansa, kuma muka ɗan ambaci wani abu daidai gwargwado a kansa, wanda yake cewa la ghina kal aqli wal faqra kal jahli. Sannan kuma nukta ta biyu wanda ya kasance Imam Ali ya nuna cewar daga cikin anwa ɗin faƙar ɗin da muka yi magana akai ya ƙara tabbatarwa da ta'akidi akai shine lokacin da yake ya ambaci cewar shi faƙar yana sababar da menene talauci na ci gaba, shine thaqafa, da kuma na rushd, ar-rushd al-fikri, zai kasance mutum ba shi da yalwar tunani, wanda ya kasance shi ma Imam Ali ya faɗi, Imam Ali ya yi magana a kansa inda yake cewa inna akbar al-faqri al-humq. Wanda daga ciki dai ya ci gaba da bayani ko kuma ishara ko faɗi akan anwa ɗin faƙar ɗin da muka yi maganganu da su, muka yi magana a kansu a baya, nau'ika na talauci, shine kamar ya yi bayani akan abin da ya shafi alfaƙarun ruhi wal akhlaqi. Muka ambaci abin da ya faɗa a nan guri ɗin da kuma irin tasiri na irin wannan faƙar ɗin wanda zai samar gurin samar ko kuma farfado da tattalin arziki, wanda in babu su hakan ba zai yiwu ba. Wanda kamar shi daga cikin aqwal ɗin da Imam Ali yake faɗa yake cewa sharrul faqri faqrun nafsi wa akbarul bala faqrun nafsi. Wanda daga ciki kusan abu na ƙarshe da muka ambata wanda shi ma Imam Ali ya yi ishara da nuni a kansa shine abin da ya shafi alfaqar dini wal aqaidi, wanda shi ma mun ambaci wani abu a kansa da kuma irin tasirinsa wurin rashi ko kuma kasa iya farfado da tattalin arziki. Wanda nukutar da muka zo kanta, wanda a daidai wancan lokaci din ya kasance lokaci ya mana halinsa, ita ce nukuta kusan da zamu ce ta ƙarshe, shine inda Imam, wanda ita ma mun ambaci wani abu a kanta, amma tunda a tsakiyar ta muka tsaya bari mu faro daga farkon nukuta din, wanda Imam Ali yake cewa Afqarun nasi man qattara ala nafsihi ma'al ghina was-si'ati wa khallafahu li ghairihi.
Na'am.
Shine yake cewa Imam Ali yake cewa wanda ya kasance ya fi kowa talauci shine wanda ya kasance ya dayyaka kansa ko kuma
Na'am. Na'am.
ya takura kansa, ya kasance ya kasa yalwata wa kansa akan abin da ya shafi nafaka ɗinsa, shine qattara. Ya kasance ya takura kansa, ya dayyaka kansa, ya kasance baya wadatar da kansa na daga dukiyar da Allah ya wadata shi da ita.
Na'am. Na'am.
Sai ya kasance abin da yake buƙata na yau da kullun, nafaka shine abin da ya kasance yake buƙata na yau da kullun, tun daga abinci, sutura, gurin zama, lafiya, ilimi da sauransu.
Na'am.
Sai kasance baya amfani da dukiyar da Allah ya bashi gurin warwarewa kansa bukatunsa na yau da kullum, bal ma sai ya khallafa wa waninsa, bi ma'ana ma za ya dora wa waninsa wannan nauyin wanda zai iya sauke wa kansa ta hanyar dukiyar da Allah ya hore masa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shine Imam Ali ke cewa wannan shine ya kasance ya fi kowa talauci.
Na'am. Na'am.
Ta yaya? Ta yadda kafin mu je ta tahalili ko kuma bayani akan ita wannan ruwaya din, ta yaya zai kasance haka? Shine yake bayani yake cewa shi rashin mallakar dukiya ko kuma sarwa, ita ce duka amwal da dukiya ko kuɗi, ba shi yake yin nuni da cewar wannan mutumi ɗin ba talaka ba ne.
Na'am. Na'am.
Zai iya kasancewa mutum ya mallake su amma zai kasance shi talaka ne. Bi ma'ana maza, idan mutum zai iya mallakar su, zai iya kasancewa ba wai dan mutum ba shi da su ba ne sai a ce masa shi talaka ne.
Na'am.
A'a, bal zai iya kasancewa ya mallake su amma shi talaka ne.
Na'am.
Ta yaya? Ta yanda zai kasance baya amfani da su gurin bunƙasa su da yalwata su da ƙara su ta hanyoyin da ya kamata, domin menene?
Na'am.
Ya ɗauke wa kansa buƙatun yau da kullum. Don haka in har ya kasance kawai yana tahzin ɗinsu ne, bi ma'ana maza yana taskace su ne kawai, baya amfani da su, baya bunƙasa su, ballantana yi amfani da su gurin ɗaukewa kansa buƙatun yau da kullum, za a kira wannan menene?
Na'am. Eh. So da yawa kuma ana samun haka. Za ka ga mutum yana da tarin dukiya da kuɗi, 'ya'yansa ma ba sa wadatuwa da irin abin.
Sosai, za a kira shi da cewar talaka ne.
Hatta ɗan abincin nan sosai, abinci ba za a sa abincin da zai wadatar da iyali ba, shi kansa ba zai ci a cikinsa ba wanda zai fito da shi ya zamanto abin nan.
Shi kan kansa ma ballantana ‘ya'yansa. Ballantana a zo ga ya kasance sutura, ya sa sutura ko ‘ya'yansa su sa sutura ko ya biya musu buƙatu na yau da kullum, ko kuma su ci abinci wanda ya kasance ya yi daidai da sha'aninsu.
Sosai. Na'am, na'am,
Duk ba a wannan, wanda za mu ga cewar wannan menene abubuwa ne wanda za su sababar da abubuwa masu yawa. Ɗaya daga cikin wannan shine ya kasance ba zai kasance ya iya samun damar ya farfaɗo tattalin arzikinsa ba.
na'am. Tattalin arzikinsa. Yanzu wannan shi ma a faɗi na Imam Ali za a kira shi a matsayin talaka.
Ina shi talaka ne.
Na'am.
Sai yake ƙara ba da misalin cewar ba zai ɗauke wa kansa buƙatunsa na yau da kullum ba daga wannan ita dukiyar da Allah ya bashi ba. Wace irin buƙatu? Ya ce maddiya ce ko kuma ma'anawiya ce, ba zai iya ɗauke wa kansa ba.
Na'am.
Sannan kuma siyasiya ce min hawal ijtima'iyya, ko kuma ta siyasa ce wadda mun ga tasirin siyasa da kuma ta yau ta rayuwa wadda yake yi da sauran al'umma ijtima'iyya, baya iya ɗauke wa kansa buƙatun da suka ta'allaku da wannan ɓangare ɗin daga dukiyarsa.
Haka ne. Al'umma, eh.
Sannan kuma ya ce ilmiya ce min hawal fikriya, ko kuma a'a ta ilimi ce, ya kasance ya sani, sawa'un wannan ilimi din abin da ya shafi iliminsa ne na abin da ya shafi ibadarsa da abin da ya shafi addininsa da shari'a, ko kuma abin da ya shafi na yau da rayuwarsa na yau da kullum, wanda ɗaya daga cikinsu shine ya sami ilimin yadda zai iya bunƙasa tattalin arzikinsa.
Na'am.
To duk ya kasance ya taskace wannan dukiya din, bai amfani da wannan dukiya din gurin ya kasance ya samu ilimi har ya kasance ya bauta wa Allah ɗinsa ta sanin yadda addininsa yake da shari'a da makamantan ire-iren wannan, domin ya samu sa'adarsa duniyarsa da lahirarsa, ko kuma ya kasance ya yi amfani da wannan dukiyar gurin sanin ilimin yadda zai bunƙasa ta da yadda zai yalwata ta da yadda zai kasance ya inganta ta da sauransu, duk bai wannan ba.
Haka ne. Na'am. So.
Har da tunani, ba shi da tunani ta yadda zai kasance ya yi amfani da wannan dukiya ɗin tasa, ya kasance ya tunaninsa ya samu tatawurar fikiri, abin da ya kasance ake kira da tunani, ya kasance ya samu yalwataccen tunani, sannan kuma bunƙasaccen tunani, tunanin da zai yi daidai da zamaninsa, da daidai da wannan al'umma ɗin tasa, da daidai da wannan ci gaban wannan zamani ɗin nasa.
Na'am. Na'am. Haka ne.
Kaga an samu tatawur, an samu ci gaba na tunani kenan.
Sosai. Na'am.
To bai ba. Wanda a nan guri ɗin daidai wannan nukta ɗin wani zai iya tambaya, dukiya za a yi ta Ta samar da tsawon fikiri.
Mm.
Dukiya za ta, kamar mun yi bayani a taƙaice a baya cewar menene gurin samun nutsuwa, ta yadda mutum zai ci ya sha ya samu guri wanda ya daidai da sha'aninsa, ta yadda zai samu sutura daidai da sha'aninsa, ta yadda zai kasance ya samu abin hawa da dukkan sauransu.
Sosai. Mhm. Na'am. Da sha'aninsa. Mm. Abin hawa daidai sha'aninsa. Eh.
Wannan zai sa ya samu nutsuwa. In ya samu nutsuwa zai samu tunani. In ya samu tunani zai yi amfani da wannan tunani din gurin cewar ya za in bunƙasa wannan dukiya din tawa ta hanyar farfaɗo da tattalin arziki ko kuma samar da shi.
Haka ne. Mm.
Ya ci gaba da cewa har da thakafa ma ba zai yi amfani da wannan dukiya din gurin ya kasance ya thakafar da kansa, ya ci gabatar da kansa daidai da zamaninsa da al'ummarsa da wannan yanayi din, muhit din da yake ciki a wannan rayuwa din ta yau da kullum, ta yau da kullum ba.
Na'am. Mm. Na'am. Haka ne. Mm. Na'am.
Sannan kuma ya ƙara da cewa da kuma sani ko kuma ɗauki abin da ya kasance na asasi na wannan dukiya ɗin, ya kasance ya san yadda zai ci gabantar da shi, da kuma ya kasance jamaliya ɗin ita dukiya ɗin da kamaliya ɗin ita dukiya ɗin ya kasance ya kai ta yadda ya kyauta da dacewa.
Mhm. Na'am. Mm.
A daidai nan guri ɗin abin da yake nufi da jamaliya da kamaliya, ita dukiya, Malam Mustapha, kamar yadda muka sani tana tafiya da zamani ne.
Na'am. Mhm. Na'am. Haka ne.
Idan muka duba a da can za mu ga cewar lokacin da mutum yake yin cinikayya, ko ba da can can ba, ko da a irin kamar shekara ba mamaki 10, 20 da suka wuce, za ka ga cewar idan yadda ake cinikayya, ana cinikayya ne ta hanyar takardun kuɗi, a zauna a ƙirga, a ƙirga, a ƙirga, a bayar, wannan ya ƙirga, ƙirga.
Mhm. Mhm. Mm. Kuɗi sosai. Mm. Ba a cika transfer ba misali na kuɗi a tura wannan ya tura su.
Yawwa, yawwa, ire-iren wannan. Amma kaga yanzu sai aka samu wani tsawur a ɓangaren dukiya din.
Mm. Mhm. Mm.
Ita ce wannan tsawur din kuma yana kaiwa ita dukiya din ta kasance ta zama tana da jamal, tana da wannan kamala din, ta yadda zai kasance yanzu yanayi ya zo da cewar, ko kuma zamani ya zo, ko kuma lokaci ya zo da cewar yanzu wa'annan dukiya din ana amfani da su ta hanyar Arkam ne kawai, lambobi ne kawai.
Mhm. Mm. Mm. Lambobi. Mm.
Wannan takarda din wanda ake kira da aurak, waraƙiyya ɗin, yanzu takaddu kenan, yanzu yawanci an daina amfani da su.
Mhm. Mhm. Ƙwarai.
Ko da ana amfani da su zaka ga jiddan nadir,
Ƙwarai kuwa. Sai dai cikin ƙauyuka haka inda ba su da abun nan sosai.
ko cikin ƙauyuka, Malam Mustapha, ko cikin ƙauyuka ɗin idan muka yi duba za mu ga cewar waɗansu ƙauyuka ɗin ne wanda ci gaban bai kai musu ba.
Mm.
Amma ko da idan ka je, ai akwai ƙasashen da sun ci gaba kuma har yanzu suna da ƙauyuka ɗin.
Eh, haka ne. Mu daman ƙasanmu dai akramakallah, ƙasanmu su ne koma baya saboda wannan ci gaban bai zo.
Na'am, yau yauwa,
Misali kamar kwanakin baya an yi canjin kuɗi, da aka yi wannan canjin kuɗi ɗin sai ya kasance kasuwannin ƙauyuka kusan kasuwar daina ci tayi saboda yanayin su 'yan ƙauye wani ma ba shi da waya.
ahsantu, sai mutane sun fuskanci matsala. Ahsantu.
Ballantana a iya mai transfer ba, wani ma bai san account ba.
Wani ma bai san wani account ba, account wani ma yan mobile ɗin nan da zai yi amfani da yar abin nan, ya suna waya ɗin nan da zai yi amfani da ita gurin yin wannan mu'amala din, ba shi da ita, ballantana ya san cewar a cikinta ana sa wani barnamij ko wani abu, wani application da ake sawa domin ya kasance ya iya amfani da shi gurin karɓar saƙo ko kuma tura saƙo na kuɗi da makamantan irin.
To eh, waya eh, babu, babu sosai. Ƙwarai kuwa sosai. Mm. Mm. Karɓar saƙo sosai. Ƙwarai kuwa.
Kaga duk babu irin wannan. To wannan kaga wani ɓangare ne, ɓangaren thakafiya ne, ba a sakafar da mutane su kai ga wannan ba, ci gaba su ba.
Wallahi sosai. Mm. Mm. Ƙwarai kuwa sosai.
Sannan ita don haka tunda ba su samu wannan ci gaban ba, sai kasance ita wannan dukiya din ba za ta samu wannan jamala da kamala din ba.
Mhm. Na'am.
Sai kasance rashin samun wannan jamala da kamala din wannan dukiya din, sai kasance ta samu naƙasu ta yadda ba za a iya tabadul na cinikayya, canji ba na cinikayya ba, ya tura a turo mai da makamantan irin wannan.
Mhm. Mhm. Na'am. Mm. Haka ne.
Wanda idan muka duba za mu ga cewar duk da kamar yadda nake ambata a baya, waɗansu guraren ko wasu ƙasashe din za ka ga cewar suna da ƙauyuka din, duk da shi ƙauye nisba ne.
Mm. Mm. Haka ne.
A wani guri din za a kira nan gurin ƙauye, amma a wani guri din nan guri din birni ne.
Ƙwarai kuwa. Birni ne, haka ne. Mm.
To amma inda muka ɗauka cewar yadda ya kasance nisba ɗin guri ɗin za a kira da gurin ƙauye, amma za ka ga cewar mutanen ƙauye ɗin alal aƙal suna da wannan thakafa ɗin, saboda menene?
Na'am. Mhm. Haka ne.
Ita wannan ƙasa ɗin ko kuma wannan gari ɗin ko kuma wannan al'umma ɗin sun yi ƙoƙari gurin thakafar da cigabantar da wayartar da ita wannan al'umma ɗin, duk da mutanen ƙauye ne.
Mhm. Wayar eh, sosai. Sosai.
Za ka je ka same shi yana da intanet, kaga wanda muka ishara a baya cewar al'amari ne na daula, na siyasa, wanda ita za ta samar da wannan.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa sosai. Ƙwarai kuwa. Mm. Ƙwarai.
Yana da intanet, kuma intanet ɗin mai ƙarfi, sannan kuma mai sauƙi, sannan kuma an zo masa da su wannan wasa'il ɗin, su ne waɗannan kayayyakin da zai amfani da su, kamar su kwamfuta, waya da sauransu, da yadda zai haɗa abin da ake kira modem, in abin da ake haɗa intanet a gida duk ya haɗa da sauransu.
Mhm. Mhm. Ƙwarai kuwa. Kayayyaki irin su kwamfuta da sauransu, waya da sauransu. Mm. Mm. Intanet ɗin. Mm.
Sannan shi kuma yana da aka samar masa da shi, sai aka samar masa mai sauƙi kuma a kusa da shi.
Mm. Mm. Mhm.
Kaga duka wannan Abin nan ne wanda zai iya kasancewa mutum ya kasance musaqqaf. Aka samun masa, sannan aka samu masa mai sauƙi, sannan aka kai masa har kusa da shi.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Ta yadda kawai yanzu zai yi ƙoƙari ne ya saya, sannan kuma idan ya saya zai kasance ya samu cikin sauƙi, ya har hada da makamantan irin wannan.
Ya siya ya jona. Mm.
Da haka yana daga zaune zai kasance ya kai ga ya yi amfani da wa'annan wasa'il din, wa'annan abubuwa din, ta yadda zai kasance dukiyarsa da yake amfani da ita yake dan juyawa, sawa'un ko ta hanyar noma ne, ko ta hanyar kiwo ne, ko ta hanyar wa'ansu abubuwa ne wanda yake yayi daidai da wannan gurin da yake rayuwa, ya iya amfani da ita da wa'annan abubuwa din, wa'annan wasa'il din, gurin ya kasance ya kai ta ga matsayin da ta kai a wannan zamani din da yake ciki.
Mm. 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 Na'am. Mm. Ƙwarai kuwa sosai. Mm. Mm.
Ita ce ya kasance ta kai ga kamala da jamala, ta yadda zai kasance yana so ya siya ya siyar cikin sauƙi zai yi da wa'annan Arkam din, ta yadda in bai yi amfani da wannan ya kai ta ga kamala da jamala ɗinta ba, zai iya kasancewa in ya fito da aurak ɗin da ake amfani da su, za wa'annan takardun kuɗi ɗin, ba wanda zai karɓa.
Mm. Haka ne. Mm. Na'am. Mm. Na'am. Haka ne.
Wani ma zai kasance in ya karɓa bai san yadda zai yi da su ba.
Mm.
Duk da ire-iren wa'annan wanda za mu ga cewar a wa'ansu gurare wanda Malam Mustapha wanda ya kasance an kai ga wannan kamala da jamala ɗin, kai ga wannan dukiya ɗin ta kai kamalata, ta kai iyakenta, za mu ga cewar sai ka fito balma Malam Mustapha sai kai sati ko kai wuni ko wa'ansu kwanaki, balma har wata baka yi tasarrufi ko kuma baka yi mu'amala da takarda ta kuɗi ba.
Mm. Na'am. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Da takardar kuɗi ba a hannu, ƙwarai kuwa sosai.
Ko da ba maki wani ya ce ai za ka hau mota za ka sai mai na mota ko na taya a phone ko na mashin, Amma duk inda ka je mutum za ka gan shi da wannan yar bitsaka ɗin tasa, bi ma'ana wannan yar kati ɗin nasa.
Mm. Komai an ci gaba yanzu sosai. Na babur, eh. Mm. Eh, kati, ɗan kati, eh sosai.
Duk inda ya je ko a cikin taxi ne zai kasance ya ja wannan kati ɗin kawai.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Za a cire masa abin da ya yi kasance ya ake so a karɓa da gurinsa na kuɗi.
Mm. Hatta siyayya na cefanen kayan miya ko wasu abubuwa, in ka je kasuwa kati za ka bayar kawai a ja ayi duk abin da za a yi.
Hatta siyayya na cefanen kayan miya da sauransu, kati za ka bayar. Ko gidan mai ka je katin nan za ka bayar duk ai komai da komai.
Kati za ka bayar. Ƙwarai kuwa sosai.
Da haka sai mutum ya fito ma sai ka ga mutum ya fito ba shi da ko sisi, daga shi sai wannan yar ɗan kati ɗin nasa, kuma sai ya mu'amalarsa na duk abin da yake buƙata na saye da siyarwa ɗin, kuma ya koma gida babu ba shi, ba tare da ya fito da takardar kuɗi ba.
Mm. Katin sosai. Mm. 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 Takardar kuɗi, ƙwarai kuwa.
To kaga wannan an kai ga menene, ita wannan dukiya ɗin an kai ta ga wannan kamala da jamala ɗin.
Gaskiya ne.
Sannan kuma sai kasance tunda an kai ta ga haka, sai kasance to yanzu kamar an yi mata wani ɗan ba ne ta yadda zai kasance wannan zai kasance yadda za a iya farfado da tattalin arziki, kuma ko kuma in akwai shi ya kasance menene an bunƙasa shi.
Mm. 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 Na'am.
Wanda fa kam da yawa zaka ga a guraren mu babu wannan. Don haka ba za zai kasance ita dukiyar tana nan ko mu ce a daskare ko a taskace ko a wani guri da zai kasance ba ta samun wannan tatsawur din ko wannan ci gaba din.
Gaskiya ne. Mm. Mm. Ƙwarai kuwa.
Saboda menene? Babu wannan kamala din, kammaluwar ta babu shi, babu wannan jamala din, wannan kyawun nata wanda ya kasance zamani ya zo da shi kuma kowa ya karɓe shi, duk al'umma sun karɓe shi suna mu'amala shi.
Mm. Mm. Haka ne.
Saboda menene?
Mm.
Ya yi daidai da hankali da shari'a da kuma abin da ya kasance al'umma suke tafiya a kai. Bal ma har da addini ya yi daidai da haka, har da addini ya yi daidai da haka.
Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa sosai. Mm.
Ba ma ki wani ya ce ka kawo bahasin addini, a ina addini ya zo da haka?
Mm. Mm.
Wannan wani bahasi ne daban, amma dai bai khalafa wa addini ba.
Haka ne. Mm.
Shi mafi yawancin abin da ya kasance wasu malamai ɗin da ba'adin wasu ɗalibai ɗin suke ƙoƙarin kullum sai ya kasance kamar abin ya ɗan shige musu duhu, cewar idan ka zo da ƙadiyya ko da mas'ala ka ce wannan ta yi daidai da addini, sai a ce a ina ta zo a cikin addini.
Mhm. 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 Mm. Mhm.
Bi ma'ana ma za ka kawo masa nassi, sawa'un daga kitan nassi, sawa'un daga Qur'ani ne ko daga sunna ko aqwal, kamar yadda suke faɗa aqwalus salafus salih ko wa'insu abubuwa makamancin haka, wa'inda ya kasance sun faɗi haka ɗin ko sun aikata ko wani abu makamancin haka.
Eh sosai. Ko ayar Ƙur'ani. Mm. Ko hadisi. Mm. Eh. Sosai. Mm.
Bal saboda amma sun manta da wata ƙa'ida fakam da yawa, sawa'un a cikin ibadat ne ko kuma mu'amalat, mafi yawanci ma a cikin mu'amalat ita shari'a in ta zo ta fi zuwa da togaciya ne.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Na'am.
Bi ma'ana abin da ba ta so a yi shi ya fi tafi ambata, abin da take so a yi ba ta cika ambata sa bilkhusus a cikin abin da ya shafi mu'amalat.
Mhm. Ambatarsa ba. Mm. Na'am.
Don haka duk abin da ya kasance bata ambace shi ta ce kar a yi shi ba, bi ma'ana ta yadda a yi shi.
Mhm. Mm. Amma har in bata yadda ba za ta ambace shi.
Har in bata yadda ba za ta ambace shi.
Za ta ambace shi. Mm.
Na'am, akwai ba mamaki za a iya samun mawar wa'yansu gurare wanda ya kasance din ba ta so din, amma menene bata ambace shi.
Mhm. Bata ambace shi ba.
Amma wannan su ne ƙilla, su ne nadir, su ne shaz, su ne ya kasance mafi ƙaranci.
Mhm. Na'am. Mm.
Amma mafi yawanci ka'ida ta gama gari ta ko wadda ta shanye kowa da komai shine ya kasance inda ya kasance ba ta so nan take ambata.
Mm.
Dan haka inda bata ambata ba, bi ma'ana ma za Da mafhumi za a fahimci cewar menene ta yadda a yi wannan aiki din, saboda shi suka fi yawa.
Gaskiya ne.
Don haka zai kasance saɓanin ƙa'ida da hankali da usulubi da manhaji na addini da na shari'a da na koya da koyarwa, ya kasance komai ka ambace shi, ka ambace dukkan abin da kake so wanda su suka fi yawa, sannan kuma ya kasance abin da baka ambata baka ambace shi, baka so baka ambace shi ba.
Na'am.
Wannan ya saba wa ƙa'ida ta istisna'i ta dokajiya, wanda hakan ya kamata idan ya kasance muka fahimci haka, to ba za mu rinka saɓanin ba za mu rinka samun saɓani ba gurin cewar idan mutum ya zo da abu ya ce wannan shari'a ta yarda da shi ko addini ya yarda da shi ko wani abu makamancin haka.
Haka ne. Haka ne.
Don haka a ci gaba sai ya ci gaba da cewar idan har ya kasance mutum yana da dukiya amma sai ya kasance baya amfani da ita gurin ɗauke buƙatunsa na yau da kullum, sawa'un kamar yadda ya ambata madiya ce ko ma'anawiya, siyasiya ce ko ijtima'iyya, ilmiya ce ko fikriya ko thaqafiyya ko asasiya ko jamaliya ko kamaliya, to wannan mutumi din za a kira shi da faƙiri.
Haka ne. Gaskiya ne.
Baya ɗaukewa kansa buƙatunsa ta hanyar wannan dukiya ɗin, ko kuma wasu hukuk nasa, ko kuma buƙatu na al'ummarsa, ko kuma wasu hukuk na al'ummarsa, to za a kira shi da faƙiri. Balma huwa afqarun nas.
Subhanallah.
Wannan shine yafi kowa talauci a cikin jama'a. Sannan ya ƙara da cewa bal ita kanta ita ma daula, bi ma'ana gwamnati ko al'umma, idan ya kasance tana da dukiya, tana da malayin na dukiya, miliyoyin nerori, miliyoyin kuɗi, amma ba ta amfani da su gurin ɗaukewa al'ummata ko kuma marasa ƙarfinta na daga al'ummata buƙatunsu ne yau da kullum, suka ce wannan ita ma dukiya, wannan gwamnati ɗin ko kuma wannan daula ɗin faƙira ce, ita ma ba ta da menene, talaka ce, ta yadda ga dukiya ɗin amma ba a istifada da ita, ba a amfani da ita.
Na'am. Ma'ana miliyoyin kuɗi. Na'am. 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 Aha. Ko shi yasa ƙasashen da suka ci gaba idan suka ga irin baƙaƙen fata sai su ce irin ƙasashe ne wanda suka fito wanda masu tasowa ne amma faƙirai.
Masu tasowa amma faƙirai.
Ga kuɗi kuma ga arziki a ƙasan.
Bal fakam da yawa Malam Mustapha za ka ga cewar su wa'annan ƙasashen da ake cewa masu tasowa ko kuma waɗanda ya kasance kamar talauci ya yi musu katutu da sauransu, za ka ga cewar su ne da za a kasance a yi amfani da irin baiwa ta dukiya da Allah ya musu a mahallinsu, za ka ga cewar ƙasashen da suke mawadata ne, balma ƙasashen da suke ta iddi'a'in su sun ci gaba, su masu dukiya ne, su suna da thakafa, suna da wayewa da sauransu, ya kasance sun kasance a ƙarƙashin su, sun kasance yaran su.
Ya yi musu katutu. Mawadata ne sosai. Haka ne.
Amma sakamakon kaga a nan guri din faɗin Imam Ali zai zo, sakamakon ba a yi amfani da wannan dukiya din ba ta yadda ya kamata, ta yadda ya dace, ta yadda za a fito da ita a yi a sarrafa ta, a inganta ta, ta kai wannan matsayin na kamala da jamala din, sai kasance sun zauna har yanzu ake ganin su ma ba su ci gaba ba, bal ma har yanzu ana ganin su a matsayin cewa su ne menene, koma baya, koma bayan ma na ƙarshe.
Sosai. Kuma baya.
Wanda idan muka duba kama a wannan nukta din da ya kawo na cewar ita daula in ya kasance ba ta amfani da dukiyarta gurin tallafawa al'ummata ko kuma fito da su gurin na daga yanayin da suke ciki na talauci da faƙar, za a kira ta ita ma faƙiriya ce.
Ciki, talauci.
Wanda wani zai iya tambaya a nan guri ɗin, me alaƙar ba wa al'umma ko yalwata wa al'umma da kuma fitar da daula daga cikin a ce ita ba faƙiriya ba ce? Hakan yana da alaƙa, Malam Mustapha, ta yadda zai kasance ita wa'annan al'umma ɗin da lokacin da ya kasance tana cikin talauci ba a yalwata mata ba ta hanyar bunƙasa tattalin arziki, ta hanyar yalwata mata al'umma ɗin, ta hanyar yi mata taimako, ta hanyar buɗa musu hanyoyi da yadda zai kasance sun kai ga gaci, ta hanyar samun waɗansu abubuwa su shigo ga hannunsu na dukiya, ta hanyar taimaka musu da abin da suka zo da shi na ɗan kaɗan, ya kasance an ba su wani abu na dukiya da ya kasance sun yalwata shi, sawa'un ko bashi ne ko taimako ne ko kuma waɗansu hanyoyi ne daban, ya kasance sun yalwata wannan abin da suka zo da shi na ɗan kaɗan ta yadda zai kasance ya yalwata ko kuma ya inganta ko wani abu makamancin haka.
Eh. Na'am.
Za a kira da wannan daula ɗin faƙiriya. Saboda menene? Ba su su wadatu yana da natijojin da zai kasance an bunƙaso da tattalin arziki ko kuma an samar da shi.
Haka ne.
Ta yaya? Ta yadda zai kasance ai ba su za a yi su ci su sha su kwanta ba, a'a, za a ba su ne su ma su samu nutsuwar da zai kasance sun yi tunani, sun farfado da wani abubuwa da suke da shi ko kuma wasu baiwoyi da suke da shi, ko kuma in suna da shi sun samar da shi din, ya kasance sun inganta shi, sun yalwata shi, sun ƙara adadinsa da yawansa, ta yadda zai kasance ita kanta wannan ƙasa ɗin ta wadatu da buƙatuwa daga gurin watanta a wannan ɓangare ɗin, saboda nata yana yi.
Na'am.
Dan ƙasar ta yana yi, al'ummar ta suna yi, bal ma zai kasance waɗansu daga waje za su zo su buƙata.
Na'am.
Kaga kenan an farfado da menene? Tattalin arziki.
Tattalin arziki.
Sannan kuma waɗansu daga waje za su yi mu'amala da su saboda menene? Saboda suna ganin waɗannan cigababbu ne.
Ƙwarai.
Bi ma'ana ma duk wanda ya zo sun samu ci gaba sosai.
Ma'ana sun samu ci gaba sosai.
Duk wanda ya zo zai yi tunanin cewar ni ma zan karu da su, saboda menene? Sun karar da kansu wurin bunƙasa tattalin arzikinsu.
Haka ne.
Amma daga lokacin da mutum ya nesa, ya duba, ya hanga, ya ga cewar wannan ƙasa ɗin kullum tana fama da kanta, tana fama da yunwa, tana fama da rashin lafiya da makamantan irin ƙarin koma, ba wanda zai yi tunanin ya zo nan guri ɗin.
Ƙarin koma baya ake ƙara samu. Gaskiya ne.
Don haka saboda menene? Ba abin da zai samu, ko zai samu wani abu, zai samu abu ne menene? Salbi, wanda ya kasance ba mai kyau ba, ba ijabi ba, ba abu mai kyau ba.
Na'am.
Saboda ko abin da kuke kullum aka san ku da shi, kullum ake ganin ku da shi a labarai ne ko a rahotanni ne ko wani abu makamancin haka, shine akwai yunwa, akwai talauci, akwai yaƙi, akwai fitina, akwai tashin hankali, akwai waɗansu abubuwa makamancin haka.
Na'am. Na'am.
Amma daga lokacin da ya kasance ana ganin ku kuna farfado da tattalin arzikin ku, kun wadatu da waɗansu abubuwa masu yawa waɗanda duniya take yi, sai ya kasance ita kanta al'umma ɗin tana buƙatuwa to ga abubuwan da kuke menene intaji, kuke menene samarwa ko wani abu makamancin haka.
Sosai. To Malam Abdulrahman, ina ganin za mu ɗan je hutu.
Wannan jayyid. Wannan ita ce nukuta ta ƙarshe wadda za mu ambata daga cikin nukat da ya kasance Imam Ali ya yi magana a kansu, wanda za mu zo ga abu na gaba wanda shine irin nau'in faƙar ɗin kuma da ake da buƙata.
Na'am. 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 Na'am.
Wannan faƙar ɗin ba a buƙatarsa, amma akwai nau'in faƙar ɗin da ya kasance ana da buƙatuwa zuwa gare shi.
To ana buƙatar sa. To masha Allah, muna godiya sosai da fatan Allah ya saka da alkhairi.
Ilahi.
To masu kallon mu masu girma, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri, wato na tattalin arziki da Imam Ali alayhi salam yake koyar da mu. Kuma mun zo kan gaɓar da za mu je hutu kenan. Idan mun dawo za mu sake ɗorawa inda muka tsaya, sai ku biyo mu. Na'am, masu kallon mu masu girma, barkanmu da sake dawowa daga hutu da muka tafi. Kuma duk a cikin shirin wato makaranta ta Imam Ali alayhi salam da malami ke mana bayani na tattalin arziki da Imam Ali alayhi salam yake koyar da mu. Mun ji nau'ika na talauci wanda ba a buƙatar su. To yanzu kuma malam zai ɗora mana shi nau'in talaucin da kuma ake buƙatar sa insha Allah. Sai ku biyo ni mu je wajen malam. Na'am, akramakallah.
Malam Mustapha, izuwa nan guri ɗin ko kuma izuwa wannan gaba ɗin za mu ga cewar mun san menene ma'anar faƙar, sannan kuma da nau'ukansa kusan guda 10 da muka ambata, da yanda ya kasance Imam Ali ya yi maganganu akan waɗansu nau'ukan faƙar ɗin da muka ambata a baya, ya kasance ya yi ta'akidi da su ta hanyar faɗi da akwal ɗin da ya yi a kansu, wanda muka ɗan yi bayani a taƙaice, wanda daman duka jalasat ɗin ko kuma zaman makin da zami duka isharori ne da nuni na daga abin da Imam Ali ya faɗa na abin da ya shafi makaranta ko kuma ɓangare na makarantar Imam Ali, abin da ya shafi tattalin arziki.
Na'am. Nau'o'insu kansa. Na'am. Na'am. Haka ne. Alayhi salam. Na'am.
Amma izuwa nan guri ɗin, kamar yadda muka ambata ko kuma kuka ambata kafin mu je ga hutun rabin lokaci, shine akwai faƙar ɗin da ya kasance ana da buƙatuwarsa.
Na'am.
Wane faƙar ne ake da buƙatuwarsa wanda guda ɗaya ne, wani faƙar wanda ya kasance yana amfanar da mai neman wannan faƙar ɗin ko kuma wanda ya kasance a cikin wannan talauci ɗin, shine faƙar ɗin da ya kasance zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Shi wannan mutum ya kasance yana da buƙatuwa ko kuma ya talaka ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wannan ana da buƙatuwarsa.
Na'am.
Saboda menene? Shi ma yana da daur ko kuma yana da rawar da yake takawa gurin farfaɗo da tattalin arziki. Kamar yadda za mu yi ishara a can can gaba cewar gurin hallin matsala ta wannan farfado da tattalin arziki din ko kuma samar da shi din shine a koma ga manhaji na addini na shari'a da makamantan ire-iren wannan, wanda za mu yi bayani in muka zo wancan gaba din, wanda baya nuni cewar mutum sai ya ajiye addininsa ko ya ajiye shari'arsa ko wani abu makamancin haka domin samar da wannan mafita din akan wannan manhaji din na addinin musulunci ko kuma na shari'a.
Na'am.
Ba sai mutum misali muƙaddar in kirista ne ko Yahudi ne ko wani abu makamancin haka ya ajiye fahimtarsa ko addininsa sannan ya kasance ya yi amfani da wannan mafitar da ta zo ga addini, ta zo a cikin addinin musulunci ko kuma shari'a addinin musulunci domin farfaɗo tattalin arzikinsa ba.
Na'am. Na'am.
Babu wannan buƙatuwar. In muka zo waccan kuɗaɗen za mu yi ishara, wanda bakam da yawa in muka duba akwai masail, akwai waɗansu ƙazaya da yawa wanda ya kasance waɗanda ba musulmai ba sun karɓe su, wa bilkusus daga gurin Imam Ali, kuma ya kasance musu mafita a rayuwarsu, kuma bai khalafa waccan shari'ar da suke tafiya akan ta ba, kuma bai zama musu dole sun bar waccan shari'a din sun karɓar shari'ar addinin musulunci ba.
Na'am. Na'am. Sun dawo musulunci ba.
Dan haka ita wannan mafita din wata zo a cikin shari'ar addinin musulunci bi sura amma ce, sawa'un A kowane irin addini mutum yake, ko kuma kowane irin itikadi yake, ko kuma kowace irin shari'a yake bi da makamantan irin wannan, to in dai ana so a kai ga natija gurin farfaɗo da tattalin arziki ko samar da shi, akwai mafita a cikin addinin musulunci.
Na'am.
Kuma baya nuna sai ka bar shari'arka ko ka bar addinin ka domin karɓar wannan mafita ɗin kai aiki da ita. Saboda muna da masadir, muna da misalsalai da namuzaj da yawa wanda ya kasance an yi a cikin shari'a, kuma hakan ya ba da mafita ba tare da mutum ya ajiye addininsa ko fahimtarsa ko aƙidarsa ko wani abu makamancin haka ba. Amma kafin mu zo ga waccan nukuta ɗin, idan har ya kasance haka ne, to zai kasance kaga kenan a cikin addini ake samar da mafita, addinin musulunci da shari'a addinin musulunci. Kaga kenan akwai buƙatuwar komawa ga Allah subhanahu wata'ala domin neman mafita a gurinsa. Wannan komawa ga Allah subhanahu wata'ala din, kaga kenan akwai duk lokacin da ya kasance akwai buƙatuwa zuwa ga wani abu ko zuwa ga wani ko wata jiha ko wani abu makamancin haka, to wanda yake komawa gare ta din yana nuna shi menene? Faƙiri ne, shi talaka ne, shi ba shi da shi. Haka yana neman a wadata shi, mabuƙaci ne, yana neman a wadata shi, yana neman a bashi, yana neman ya kasance an lamunce masa. Wanda idan ya kasance haka ne, to kaga kenan wannan fakar din akwai abun buƙata ne kenan. Saboda idan ya kasance mutum ya wadata, zai kasance kenan ba zai koma ga wannan jiha din ba, zai koma ga Allah ba da makamantan irin wannan. Idan ya kasance bai koma ba, wannan buƙatuwar tasa ba za ta haƙaƙu ba. In ba ta haƙaƙu ba, zai kasance ya dawwama a cikin ta cewar shi har yanzu menene? Faƙiri ne. Don haka wannan buƙatuwar zuwa goma ga Allah ana da buƙatuwar ta, wannan talauci din ko kuma wannan nau'in na buƙatuwa din ana da buƙatuwarsa. Kamar yadda ya zo a cikin addu'o'i mabambanta, mu dan bada misalin guda ɗaya ko guda biyu ne, inda yake cewa Allahumma agnini, Allahumma agnini bil iftiqar ilaika.
Na'am.
Allah ka wadatar da ni gurin buƙatuwa zuwa gare ka.
Na'am.
Allah ka wadatar da ni zuwa buƙatuwa zuwa gare ka. Bi ma'ana maza, kar ya kasance mutum ya ji cewar yanzu ba shi da buƙatuwa zuwa ga Allah. Lokacin da ya kasance ba shi da buƙatuwa zuwa ga Allah, kaga kenan yanzu shi ya kasance wadatacce, mawadaci kenan.
ya zama mawadaci,
Amma idan ya kasance Allah ya wadatar da shi, bi ma'ana maza yanzu yana da buƙatuwa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, to shine wannan shine daidai. Dan ta nan ne zai kasance ya samu biyan buƙatuwansa ko kuma abin da yake da buƙatuwa ya same shi. Wala tufqirni, wala tufqirni bil istighna'i anka. Kar ka buƙatantar da ni zuwa wadatuwa gare ka ko kuma a kanka. Kar ya kasance mutum ya kasance yanzu ya wadatu da cewar ba zai koma ga Allah ba. To kar ya kasance wannan addu'a ce wanda take da gayar muhimmanci. Saboda menene? Daga lokacin da mutum ya ji cewar shi yanzu ya wadatu, ba shi da buƙatuwa zuwa komawa ga Allah, to kaga kenan to a lokacin ne ya kasance shine afqarun nasu ma. Saboda ba abin da zai wadatar da shi. Amma kuma daga lokacin da ya ji cewa shi yanzu yana buƙatuwa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, to zai kasance menene? Shine mawadacin mutane. Saboda menene? Dukkan abin da yake nema, sawa'un tattalin arziki ne ko wani abu makamancin haka ne, to akwai shi a gurin Allah subhanahu wata'ala. A cikin wata addu'a din ko wani kauli din yake cewa la ghina liman istaghna anka. Babu wadatuwa ga wanda ya wadatu daga gare ka. Duk wanda ya kasance shi yanzu yana ganin ya wadatu daga Allah subhanahu wa ta'ala, ba shi da buƙatuwa zuwa ga Allah, to wannan zai kasance menene? Ba shine wadatacce ba, ba shine, bal ma zai kasance shine afqarun nasi. Sai ke cewa wala faqara biman iftaqara ilaika.
Na'am.
Babu talauci ga wanda ya kasance yana buƙatuwa zuwa gare ka.
Allahu akbar.
Don haka kaga wannan nau'in faƙar ɗin, nau'in talauci ɗin, nau'in rashi ɗin, shi abun buƙatuwa ne. Saboda menene? Ta hanyar sa ne ake kaiwa ga wannan wadatuwa ɗin, ta hanyar sa ne ake kaiwa ga warwarewar matsala, ta hanyar sa ne bisa manhajin da zamu ambata nan gaba, ko kuma usulubi ko kuma hanyoyi da zamu ambata nan gaba daga Allah da addini da shari'a. To idan ya kasance akwai wannan buƙatuwa zuwa ga Allah ɗin, to ta wannan hanya ɗin ce zai kasance an kai ga menene? Samar da shi wannan tattalin arziki ɗin, ko kuma bunƙasa shi, ko kuma wani abu makamancin haka. Kaga wannan nau'in talauci ɗin akwai buƙatuwarsa, wanda kuma shine ya kasance guda ɗaya kuma halli ko kuma yaye matsala guda ɗaya da in aka bi shi zai kasance an yaye wannan matsaloli ɗin da su da muka ambata a baya. Malam Mustapha, zuwa nan guri ɗin za mu shiga irin tasiri ko kuma abin da shi faƙar yake samarwa.
Na'am. Na'am.
Irin yanayi ɗin da yake saka al'umma ko kuma mutumin da ya kasance shi faƙiri ne sai kasance ya sa shi a ciki.
Wanda hakan idan muka ambaci waɗansu daga ciki zai ƙara fahimtar da mu hatsari da tashin hankali da yake cikin menene talauci.
Haka ne.
Wanda kowa akan kansa zai yi ƙoƙarin ya kasance ya fita ko kuma ya samu halli, ya samu mafita daga wannan talauci din da yake ciki. Sannan kuma wanda ya kasance suna da mas'uliyya, kamar wanda ya kasance suna da gwamnati a hannunsu ko suna da shugabanci ko suna da wata madafa iko, ya kamata ya kasance sun yi tunani ba don komai ba domin fitar da al'umma da ƙasarsu da su kansu da wanda suke ta'allake da su na daga iyalansu, ya kasance sun fitar da su daga wannan talauci din. Ta yaya? Ta hanyar bunƙasa tattalin arziki ko kuma samar da shi. Wanda ta hanyar idan muka ambaci wa'annan namuzaj ɗin ko kuma wa'annan misalsalai ɗin, abubuwa ɗin zai ƙara fito mana na irin tasiri da hatsarin da yake cikin shi talauci ɗin.
Gaskiya ne. Na'am.
Yake cewa shi talauci yana daga cikin abubuwa masu hatsari da suke saka ko kuma suka saka bashar ko kuma insan ko mutum a cikin tarihin ko kuma tsayin tarihin rayuwar shi wannan mutum ɗin.
Mutum, Na'am.
Sun saka shi, bi ma'ana abin da yake so ya ce, shi talauci ya saka mutum ɗan adam kenan cikin hatsari mafi muni a tsayin tarihin rayuwar shi wannan ɗan adam ɗin.
Na'am.
Ta yaya? Ta yadda yake cewa shi akan kansa faƙar ɗin talauci da jahilci, wanda mun fahimci mun ambaci jahilci da irin tasirinsa, balma shi ne yana daga cikin asbab ko kuma sababai masu tarin girma da ƙarfi waɗanda ya kasance suke sababar da menene talauci.
Sosai. Haka ne.
Yake cewa to da shi talauci ɗin da kuma jahilci da marad, shine rashin lafiya, marad rashin lafiya ita akan kanta, da kuma abin da ya shafi rashin aminci da amniya, shine abin da ya shafi tashin hankali da rigingimu da makamantan da fada-fada, rashin kwanciyar hankali.
Mara lafiya ko rashin lafiya. Rashin lafiya. Ma'ana rashin kwanciyar hankali.
Ya ce wa'annan abubuwa ɗin guda uku, afuwan guda huɗu, suna sababar da menene mashakka, wahalarwa da tashin hankali a cikin rayuwar ɗan adam. Wanda tun tarihin rayuwar ɗan adam su wa'annan abubuwa ɗin sun kasance menene suna samun masa da mashakka da tashin hankali a cikin rayuwarsa.
Na'am. Na'am.
Sannan ya ƙara da cewa duka irin tatsawur da aka samu, bi ma'ana ci gaba da aka duk irin ci gaba da aka samu na ilimi da irin barnamij da aka yi, tsare-tsare da aka yi na menene na samar da tattalin arziki, shine iktisadiyya, har izuwa yanzu da ake wannan zance din ba iya ɗauke talauci ba da irin ɗaukewar da za a ce gabaki ɗaya babu shi, ko kuma na'am, ko kuma a'a akwai shi amma ya kasance baya tasiri.
An neme shi a rasa, eh.
Wanda zai ba mu misalsalai wanda ya kasance a wani takarir ko kuma wani bincike ko kuma wani bayani da aka fitar a wancan lokaci din ko kuma a wani lokaci da ya gabata na shugaban bankin duniya, wanda ya kasance sun fitar da wannan bayani din, wanda daga cikin wannan bayani din kamar yadda ya kawo misali ko kuma yadda za mu ba da misali zai fa ƙara fito mana da yanayin tasirin talauci a cikin al'umma.
Na'am. Na'am.
Amma kafin mu je gaba da waɗannan misalsalai ɗin, yadda za mu fahimci alaƙa wadda ta kasance tsakanin talauci da abin da ya shafi jahilci da kuma rashin lafiya da abin da ya shafi menene rashin aminci da zaman lafiya da tashin hankali, wanda za mu ga cewar duk ummul aba'isi ɗin, kamar yadda malamai suke ishara da nuni, ummul aba'isi ɗin ita ce talauci.
Tashin hankali. Na'am.
Wanda da talauci ne, Malam Mustapha, za ka ga cewar menene an kai ga rashin samar da jahilci.
Haka ne.
Wanda ko da idan mutum yana da wadatuwa, ko da ya kasance wani bai ɗau nauyinsa ba ko kuma gwamnati bata ɗau nauyinsa ba ko wani abu makamancin haka, za ka ga cewar shi da kansa zai bashar al'amarinsa da kansa, bi ma'ana zai tunkari, zai fuskanci al'amarinsa da kansa.
Ma'ana zai tashi ya nemi hanyar da zai magance al'amuransa sosai, matsalolinsa.
Hanyar a hasantum. Amma idan ya kasance yana da menene wadata, wanda za mu ga cewar akwai ire-iren waɗannan matsaloli ɗin a mahallinmu ko kuma a guraren da muke rayuwa.
Gurarenmu sosai, eh.
Za ka ga cewar gwamnati ko kuma waɗanda suke da siyasa, wanda ita su suke samar da tsari na tafiyar da rayuwar wannan al'umma ɗin, wannan muhalli ɗin, wanda muka yi bayani irin tasirinsu a irin wannan gurare ɗin, tasirin siyasa da masu siyasa da makamantan irin wannan.
Na'am. Na'am.
Za ka ga cewar idan ya kasance ba su inganta abin da ya shafi ilimi ba, waɗanda ya kasance suna da kuɗi ko kuma suna da dukiya ko kuma suna da wadata, za ga cewar da su da waɗanda suke da alaƙa da su kamar 'ya'yansu ko ƙannansu ko matansu ko wani abu makamancin haka, sai su ɗauke su kai su gurin inda ya kasance akwai ilimi, babu jahilci, kuma akwai ingantaccen ilimi, kuma za a same su cikin sauƙi.
Ma'ana sun sama musu dai hanyar da za su samu ilimi sabida kuɗinsu.
Amma sakamakon me? Suna da kuɗi.
Haka ne.
Kaga a nan kuɗi A nan guri din ashe kuɗi yana da tasiri kenan.
Ya taka daura sosai.
Ya ba da gudunmawa a nan guri din. Wanda kaga kenan idan ya kasance me abin da muke so mu bayyana a nan guri din, ummul aba'is din rashin samar da wannan ilimi din shine talauci.
Ƙwarai kuwa.
Wanda kaga kenan da a ce ita wannan al'umma din duk tana da kuɗi, ko kuma a'a ita wannan daula din ko kuma wannan gwamnati din ta samar, tana da kuɗin da ya kasance ta samar da ingantaccen ilimi, ba wanda zai kasance misali ya ɗauki ɗansa ya kai shi wani guri.
Ya ɗauki ɗansa ya kai shi wani ƙasa waje ko wata makarantar kuɗi.
Kuma kaga kenan ilimi kuɗi ne ya samar da wannan ilimi din. Kaga kenan ummul aba'isin rashin ilimi talauci ne, rashin kuɗi ne.
Ƙwarai. Mm.
Haka ma idan muka zo abin da ya shafi menene, abin da ya shafi lafiya, wanda ba shi da shi zaka ga cewar ya dawwama a wannan rashin lafiya din, ko kuma ƙasar da ya kasance ba ta iya inganta abin da ya shafi harkar rashin lafiya ɗin ta ba, sawa'un abin da ya shafi magani ne ko asibiti ne ko kuma malaman asibiti ne ko kuma gurin da za a ajiye mara lafiya ne da makamantan irin wannan, sai ya kasance misali an samu rashin lafiya ta yaɗu.
Mm. Sosai. Mm. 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 Ta yaɗu sosai.
Wannan rashin lafiya ɗin sai ta kasance ta samar da tasiri akan abin da ya shafi menene, tattalin wannan arziki ɗin wannan ƙasa ɗin, ko kuma bunƙasa shi ko wani abu makamancin haka.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa. Mm. Mm.
Amma idan ya kasance mutum shi akan kansa yana da shi, ko kuma ita daula ɗin tana da shi ta iya inganta shi, ko kuma ya kasance wata ta zo ta samar mata da mafita sakamakon ita waccan wata ɗin tana da wannan dukiya ɗin, tana da wannan kuɗi ɗin, sai kasance an samu halli.
Mm. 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 Ƙwarai.
Kaga kenan ummul aba'isin rashin samar da lafiya ɗin ya kasance kuɗi ne.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Don haka ma idan muka zo abin da ya shafi amniya, abin da ya shafi
Zaman lafiya.
zaman lafiya da makamantan irin wannan, duk rashin menene kuɗi ne.
Mm. Mhm.
Wanda za mu ga idan ta yaya, ta yadda idan muka duba za mu ga cewar masu tada wannan hankali ɗin ko rashin lafiya ɗin suna a wadace, suna da ɗan abincin da za su ci, suna da inda za su kwanta, suna da wata ingantacciyar rayuwa
Idan suna wadatuwa, suna da kuɗi a wadace, eh sosai. Mm. Ma'ana suna da harkokin yi na samun kuɗi a hannunsu.
a santum daidai da sha'aninsu, ba wanda zai zo ya kasance ya nemi tashin hankali saboda akwai abin da ya shagaltar da shi.
Mm. Tashi rashin hankali. Ƙwarai kuwa sosai.
Mafi yawancin lokuta na'am akwai san rai, kuma wannan san rai ɗin zaka iya sa shi wani adadi mai yawa cikin 100, ba ma ke iya kaiwa 50, 40, ba ma ki ma ya huce haka wannan san rai ɗin.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Amma idan ka duba a asasin mas'ala ɗin za ka cewa akwai nau'i na talauci a ciki, rashin aiki.
Mm. Ma'ana rashin aikin yi sosai.
Yanzu da mutum zai kasance misali yana da abin yi da sauransu, ba zai je ga kayan wani ba har a kira shi wa iyazu billah da suna misali barawo ko wani abu makamancin haka.
Mm. Mm. Ɓarawo. Mm.
Kaga a nan guri din rashin abin yi ne, rashin dan abin da zai samu ne da sauransu. Na'am a cikin rashi din plus kuma son zuciya da wa'yansu awamil da suka biyo baya, wa'yansu dalilai da ya kasance sun biyo baya.
Mhm. Haka ne. Mm. Ayyuka, eh. Mm.
Amma mahallin shaɗin abin da muke so mu tabbatar akwai nau'i na talauci a ciki, wanda da ya kasance babu wannan nau'i na talauci din a ciki, wannan son zuciya din ita ma ko da da akwai ta, to percentage ɗinta a cikin 100 din zai ragu.
Mm. Mhm. Mm. Zai ragu sosai. Mm.
Kaga idan ya ragu kenan, in za a yi wannan aikin na rashin gaskiya ko kuma na rashin tashin hankali ko na ɗauke-ɗauke da makamantan irin wannan, shi ma zai ragu.
Mm. Mm. Ƙwarai.
In ya kasance ana yi kamar 50 cikin 100, in ya kasance akwai talauci, in ya kasance akwai wadata, sannan kuma ya kasance yanzu in aka samar da wadata, ita ma wannan son zuciya din da sauran abubuwan da suke sawa a yi wannan sata din su ma za su ragu daga wani adadi cikin 100.
Mm. Wadata. Mm. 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 Mm.
To ita kanta sata din ko kuma wannan fitintunu din za su ragu da kashi mai yawa cikin 100.
Mm. Mm. Haka ne.
Dama ba za a iya cewa gaba ɗaya batatan babu ba, amma zai kasance misali babu su ɗin, ko kuma in akwai su zai kasance ba sa tasiri.
Mm. Mm. Haka ne.
To haka idan muka ɗauki kaga abin da ya shafi tashin hankali, kamar shine abin da muka ba da misalin abin da ya shafi kamar ɗaukan kayan wani ko na makamancin haka.
Haka ne. Mm.
Haka ma idan ya kasance wurin zaka ga cewar ana faɗin abin da ya shafi kamar sare-sare ko wani abu ko daba ko wani abu makamancin haka, ko faɗin siyasa, maƙaddara faɗin siyasa me yake kawo shi?
Faɗan daba dai haka misali. Mm. Mhm. Mm.
Dukkan hammu da ram ɗinsa shi wannan wanda yake faɗa ɗin, abin da ya bawa muhimmanci shi ne wannan ɗan siyasa ɗin.
Mm. Mm.
Shi ma wannan ɗan siyasa ɗin ba saboda shi a kansa ɗan siyasa ɗin ba, saboda abin da yake tunanin zai kai gare shi na natijar samun wani ɗan abin masurufi.
Mm. Eh sosai ƙwarai.
Don haka sai a kai ga samun da faɗa da tashin hankali, wannan ya daki wancan, wannan ya sari wancan, wannan ya jiwa wancan ciwo. Bal ma za ka ga kamar wannan muƙaddara wannan siyasa ta zo ta ƙarshe ƙarshe har da harbe-harbe da bindiga da makamantan, wanda za ka muƙaddara kamar a nau'i na siyasa a ƙarshe ƙarshen wannan 'yan shekaru ɗin za mu ga kamar sabon abu ne zuwa da abin da ya shafi bindiga.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa da bindiga sosai. Mm. Mm. Saboda ba a cika samun, ba ma taɓa ji ba an ce wai 'yan siyasa sun fita da bindiga wani ya yi harbi.
Da ba a saba yawwa, ba a ma taɓa jin wani bindiga da bindiga da sauransu ba, wani sabon abu ne. Amma duka wannan illa ɗin muƙaddara tana komawa ga shi mai yi da wanda ake yin amfani da shi ɗin, saboda kaiwa ga wata natija ta samar da wani ɗan abin Masarufi, wani ɗan abin kuɗi ko wani abu wanda za ga shi kansa ɗan abin masarufi ɗin za ga shi ɗan ƙarami ne ko kuma ɗan kaɗan ne, ba zai ko ma ba zai wadatar da mutum ba, ko ma zai wadatar da shi zuwa wata mudda ce, zuwa wani lokaci ne wanda shi kenan.
Sosai. Mhm. Mm. Mm. Duniya haka ne. Mm. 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 Mm.
Amma sakamakon tasirin
Sosai. Mm.
talauci sai ga cewar baya tunani, saboda ba shi da nutsuwar yin tunani din cewar wannan aiki din idan na yi shi wata natija za a kai gare shi, idan aka kai ga natija din, shin natija din wani irin tsayi za ta yi, shin idan ta yi tsayi din wani irin tasiri za ta yi a rayuwata, shin za ta ɗauke min talauci, za ta kai shekara, za ta kai watanni da sauransu, shin haka aikin ya inganta bai inganta ba da sauransu.
Ƙwarai kuwa. Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Saboda ba shi da nutsuwa, saboda talauci ya yi tasirin da ba shi da nutsuwa yin wannan tunani din.
Ƙwarai kuwa.
Kullum tunaninsa ya za a iya ɗan samu wani abu ya saka a bakinsa.
Mm.
Don haka da muƙaddara cewar yana da ɗan abin da ya wadatu zai ci ya sha ya ƙoshi, zai samu muhallin da zai kwanta, zai dan samu abin hawansa, zai dan samu suturarsa, ba ta yadda za a yi.
Mhm. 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 Mhm.
Kaga kenan idan ya samu wa'annan zai samu nutsuwa, in ya samu nutsuwa zai samu tunani, in ya samu tunani zai samu ingantaccen tunani.
Ƙwarai kuwa.
Saboda tunani, mujarradin tunani ba shi yake nuna cewar wannan tunanin ingantacce ba ne.
Mm. Haka ne.
Saboda menene? Akwai tunaninnika, akwai kuma tunani ingantacce wanda ya daidai da shari'a da hankali da al'umma da makamantan irin wannan.
Mm.
To in ya samu ingantaccen tunani ba ta yanda za a yi wani ya zo ya bashi makami ya ce je ka daki wani akan wani abu masu dan kaɗan da zai iya samu a wannan lokaci din, wanda saboda me, daga lokacin da ya bashi wannan makami din ko ya ce ga abin da za a yi, abin da zai fara tunani, saboda yana da abin nan tunani ingantacce, tunani mai kyau, abin da zai fara tunani cewar wannan aikin ya inganta a yi shi ko bai inganta ba, idan ya inganta a yi shi wace irin natija zai bayar, shin wannan natija din za ta kasance tabbatacciya ce ko zuwa wani lokaci, in ya kasance muƙaddara ma za ta kai zuwa wani lokaci ko kuma tabbatacciya ce, shin ya tasirin natija din zai kasance, zai ɗauke min abin da nake da buƙata, shine abin nan ya kasance ta yi mai tasiri wurin ɗauke talauci ko bukatuwarsa, za ta tabbatu wurin ɗauke min talauci ko wani abu makamancin haka.
Mm. Mhm. Ƙwarai kuwa. Sosai. Mm. Mm. Tunani mai kyau. Mm. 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 Mhm. Mm. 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 Mm.
Kaga idan ya kasance yana tunani kenan. Amma in ya kasance mutum ba shi da wannan gabaki ɗaya tunani din, ba shi da ahaliyar yayi wannan tunani din sakamakon talauci, sai kasance an kai shi an baro shi ta yadda zai kasance da ɗan abu ɗan kaɗan basit jiddan ɗan kaɗan ya je ya yi abin da ba zai kai ga natija ba.
Mm. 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 Sosai. Ƙwarai kuwa.
Wannan duk menene tasirin talauci. Don haka a nan guri ɗin abin da muke so mu nuni cewar shi abin da ya shafi jahilci da rashin lafiya da shi rashin amniya ɗin, ummul aba'isin su gabaki ɗaya menene?
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Talauci ne.
Talauci ne. Mm.
Wanda za mu ga kuma muna da misalsalai masu yawa a cikin wannan ita wannan al'umma ɗin tamu.
Gaskiya ne. Mm. Mm.
Wanda idan muka dawo bayan mun gama da wannan nukta ɗin, idan muka dawo ga abin da ya shafi yadda tasirin talauci yake a cikin ita wannan al'umma ɗin tamu gabaki ɗaya, balma a duniya gabaki ɗaya, kamar yadda shi mai wannan aka fitar da wannan bayani ɗin na wannan shugaban bankin duniya ɗin a wani lokaci yana cewa, Malam Mustapha, wanda yana jiddan yana da tasiri kuma yana da mahimmanci, wanda in aka yi darasarsa za mu ga cewar abubuwa ne haka suke faruwa, kuma ummul aba'isan su talauci ne.
Mhm. Mhm. Na'am. Mhm. Mhm. Mm. Na'am. Mhm.
Yake cewa duk tsakanin mutum miliyan 6, duk tsakanin mutum miliyan 6 na mutane, to sai ka samu mutum miliyan 2.800 suna rayuwa kullum a abin da ya ƙasa da dala 2.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Na'am.
Mutum miliyan 2 a cikin miliyan 2.600, afuwan, mutum miliyan 2.800 a cikin mutum miliyan 6 za ka same su suna rayuwa a kullum na bukatunsu ƙasa da nawa?
Mhm. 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 Dala 2.
Dala 2. Wanda idan muka duba malam, kafin mu je gaba, idan muka duba Malam Mustapha, za mu ga cewar nawa ce dala a yanzu.
Mm. Mhm.
Za mu ga cewar ba ta wuce 700, kamar 700 da muƙaddara ma da 70, ba maki cikin daga shekaran jiya zuwa yau haka ba mamaki ta iya kaiwa wannan daraja ɗin, 770.
Sosai. Misali 700 da ɗan wani abu dai. 750. To. Haka. Mm. Mhm. Na'am.
To kaga dala ɗaya kenan.
Mhm.
Dala 2 in ka haɗa 770 zai baka 1,000 da wani abu ko?
Da 400 da ɗan wani abu.
Da ɗan wani abu. Shi wannan kaga yanzu 1,400 da wani abu.
Mm. Mhm. Misali 1,500 ma aƙalla.
To shi kenan 1,500, 1,500 a ce kullum mutum yana rayuwa ƙasa da ita, buƙatuwarsa buƙata nawa ce da shi?
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Gaskiya ne.
Kuma a cikin duk miliyan 6 za a samu wannan mutum miliyan 2, ba fa 5 ba 10 ba ba 20 ba ba 30 ba 1000 ba, mutum miliyan 2.800 suna rayuwa a haka.
Mm.
Kaga kenan babu batun menene wadatuwa, babu batun kwanciyar hankali, babu batun wannan.
Gaskiya ne.
Saboda menene? Dala 1,500 da wani amma makamancin haka, me mutum zai siya, me zai yi?
Gaskiya ne.
Ko litar mai mutum in ma yana da abin hawa din, ina jin ba za ta ba shi cikakken lita 3 ba ko a wannan yanayin yanzu da ake ciki.
Ba za ta ba shi. Ƙwarai kuwa sosai.
Bilkusus ballatana kuma yana da buƙatuwar ruwa, yana da buƙatuwar abin cefane, yana da buƙatuwar ba maki ba shi da lafiya, yana buƙatuwar zai yi transportation ya je makaranta, yana da kuɗin makarantarsa in ɗalibi ne, in kuma malami, in kuma mai magidanci ne zai ba wa 'ya'yansa kuɗin makaranta da makamantan ire-iren wannan.
Ƙwarai kuwa.
To kaga kenan wannan menene tasirin faƙar kenan.
Haka ne.
Sai ya ƙara da cewa balma a cikin wannan miliyan 6 ɗin wanda muka fitar da miliyan 2 a cikin yadda suka fitar da takarir ɗin, wannan bayani ɗin da suka fitar, muka fitar da miliyan 2,800,000.
Na'am.
To a cikin ita wannan miliyan 2 ɗin ya ce kuma za a ƙara rage nawa? 1,200,000. Su kuma suna rayuwa ne a ƙarƙashin menene?
To.
Dala 1.
Amma na su ne Su ne adina.
Su ne duk a cikin miliyan duk a cikin miliyan wannan 6 ɗin, ba wata sabuwar miliyan 6 ba ce.
Eh.
A'a, duk a cikin wannan miliyan 6 ɗin suna ƙasa.
Su suna ƙasa da masu rayuwa da dala ɗaya da ɗari.
Kaga kenan idan ka haɗa zaka samar da kusan miliyan 3 ko kuma ma miliyan 3 da kusan ɗari da kusan 900 suna rayuwa a ƙasa da dala 2.
Ƙwarai kuwa.
Wanda akwai a cikinsu kuma akwai miliyan 1 da dubu ɗari, miliyan afuwan 1,200,000, su suna rayuwa da ƙasa da miliyan da dala 1.
Dala Dala 1.
To kaga kenan idan ya kasance al'umma tana rayuwa haka, wanda idan za mu gane haka ɗin ne idan mutum ya ɗauki yawan adadin al'ummarsa ko kuma ƙasa ta ɗauki yawan adadin al'ummarta, ya kasance ta yi wannan, ta raba su ko kuma ta kasa su bisa wannan average ɗin, za ta ga mafi yawancin su ashe suna rayuwa ƙarƙashin wannan ne kuma suna da buƙatu.
Mhm. Na'am. Na'am.
Kaga kenan idan har ya kasance haka, to zai kasance babu wannan tasiri ɗin da talauci yake samarwa na menene?
Mhm.
Na faƙar.
Na'am.
Wanda tasirin da talauci yake samarwa a cikin al'umma na menene? Na rashin lafiya da rashin ilimi da jahilci kenan da rashin amniya, automatiki yanzu ya zo kuma babu halli, babu hanyar da za a bi menene a warware.
Mm. To masha Allah.
Saboda mafi yawancin al'umma menene suna rayuwa ƙarƙashin wannan talauci ɗin.
Mm. Na'am.
Wanda za mu ga cewar ya kamata al'umma su dubi ko kuma ita kanta al'umma ɗin ta yaya, ta yadda kowa ya kalli kansa, sannan ita al'umma ɗin ta kalli kanta.
Mm.
Kaga in kowa ya kalli kansa, kowa an kawwan al'umma kenan.
Mm.
Sannan kuma mas'ulai da shugabanni da 'yan siyasa su kalli ita wannan al'umma ɗin, ya kasance sun fitar da ita daga wannan ƙangi ɗin, ya kasance an samu alal aƙal wanda ya kasance mafi ƙarancin ƙaranci, in ma dole sai an samu wanda suke rayuwa akan dala 2 a rana, ya kasance ƙarancin ƙarancin da ba zai kasance samuwarsu ba zai tasiri wurin menene, wurin farfaɗo tattalin arziki ko kuma samar da shi tattalin arziki ɗin ba.
Gaskiya ne. Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm. Dala 2, eh. Mm. Mm. To masha Allah. Malam Abdurrahman, ana nuna mun lokaci sosai.
Khairan insha Allah in muka zo za mu ƙara a cikin ko kuma za mu ci gaba akan abin da ya shafi menene irin tasirin talauci a cikin al'umma.
Sosai, eh. Tasirin talauci. To masha Allah, muna godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi.
Afwan.
To masu kallon masu girma, a shirin a nan ya riga ya zo ƙarshe kenan, zan yi bankwana sai Allah ya kai mu zama na gaba. A madadin Sheikh Abdulrahman Adam da ya mana bayani, ni Mustapha da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.